Alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron Mon Kibla FM. Brother Ibrahim, kai kuma salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Muna nan lafiya kalau, Brother Ibrahim. Shani aure ne. In mutum kana ƙasar waje ka zo America from Africa, shin ka zo ka yi aure daga America nan ko dai ka koma gida Nigeria, Ghana, Senegal ko ina ne cikin Africa ka doko mata ka kawo ta inda kake nan? Wasu suka ce wai shi ya fi, wasu kuma suka ce wai no go area ne, ka tafi wannan gonan nan ka regret, wai ka regret. Za mu have wannan discussion na yanzu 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 nan. Waɗanda kuke sauraron mu Kibla FM, website mu shine www.kiblafm.com. Brother Ibrahim yana girgiza fawo domin da alama gaya ya zo, ko dai ba haka bane?
Haba, Brother Fuad, ina ga alaman gaya? A shirye na zo, ina nan a shirye na.
Eh, abin da yasa na ce gayan nan, kaga a muryan da to wani lokacin mutum yana soma magana muryan shi ba ƙarfi ko wani fargaba, amma daga baya she kuma charge ya samu ƙarfi kuma ya yi magana. Mu have wannan discussion right now, baka wuya, baka wuya zai na, let's Ah, bube ya tsara.
Mu girgiza juna.
Okay, Brother Ibrahim, an kana nan mutumin Africa she kai tafiya ka je Turai, ka zo misali United States of America. Da ka zo United States, za ka koma Africa ne ka je ka doko mata, ko dai a kasan da kake nan ya kamata ka yi aure? In kuma baturiya ne ko baka ne, in kana son ta ka yi aure, ko dai a'a ka ji da waɗanda suka ce wai ka koma ƙasar da ka fito ka doko mata ka kawo ta America? Ba mu take ka ya so mu ci gaba.
To, salamu alaikum, wato mutan duniya masu sauraron mu da Brother Fat, wato a wannan wato matsala ni ra'ayina wato ɓangaren gaskiya, idan har ni ne gwamma ne aure na wato a waje inda nake, wato Turai ko kuma koma dai ina ne. Dalili ko shi ne, Brother Fat, har ga Allah akwai problem da muke samu da yawa da matanmu na Afirka. Kowa ya riga da ya sani, baka ma kai ta Turai ɗin ma ba ya aka ƙare, ballantana kuma ta tsallaka Turai, Brother Fuad. To, kaga idan ka samu mata a can ka aura, dukan ku kun haɗa a can ne, wato akwai girmama juna, akwai kuma wato ilimi a tsakankaninku, akwai kuma wato yanda ta ganka nan ba kaman Afirka ba ne, yanda za ka ga akwai wasu traditional inda sukan kawo wato problem wajen aurarraki. Aure a ƙasar waje kaga babu wani abin da ya shafi gargajiya da za a ce sai an yi al'ada kaza, sai an yi al'ada kaza. And then kuma yana ɗaukar lokaci a sauƙaƙe, ba wani ɓata lokaci, za ku yi auren ku ba sai kun ɗauki wani lokaci ba. And then ko da wayanda za ku gayyata wajen aurarrakin nan ba kamar na Afirka ba. To, kaga duk wayannan wasu factors ne wanda zai sa aure a can ya fi sauƙi a kan Afirka. Kuma yanayin biyayya da matan can waje suke yi gaskiya ya bambanta da matanmu na Afirka. Shi yasa da yawa za ka ga mutane sun fi sha'awan in suka tafi ko da karatu ne Turai, za ka ga mutum ya yi aurensa a can Turai akan ya dawo ya auri wato 'yar uwansa 'yar Afirka. Wannan shine take ɗina kafin na dawo a gaba, Brother Fuad.
Beautiful take, Brother Ibrahim. Bayaninka ya yi kyau. Kaga wato inda mutumin Africa ne, ka bar Africa kana nan da zama wani gari daban cikin America ko Canada ko Europe ko Asia ko South America ko ina ne, namiji she kana son ka aure. A wuri na dai ba dole ba ne shi ka je Africa ka je ka nemi macin Africa ka aure ta ba. In kana so macin Africa ne cikin American Ko Europe ko Canada ko Asia ko South America ne, don da kake kaya ka samu wata kuma da yake mutumin Africa ne, amma ita kuma tana cikin ƙasar. Ina ce shi ne zai zama the closest ni za ni to in je Africa in doko mata kenan. Shi ne the closest, abin da yake kusa-kusa kenan. Amma ka doki jirgi ka koma back to Africa, na farko wanda ma za ka consider in dai mai shin nan tana America ko Canada ko Europe nan, ya kamata akwai chemistry, ya kamata akwai sanin juna. To wannan kuma kagan process ne ya buƙata wani lokaci, wani watanni ko shekara ko shekaru, sannan abin ya develop inda za ka yi very confident ka move forward with wannan shani aure nan, domin ba joke ba ne. Wani abu na yana look so excited, ka ji daɗin abin nan in the heat of the moment, amma long term ka dokiri wannan responsibility na, maybe you're not ready for wannan abin nan. Shi yasa kamata mutum ka wai. Amma gaskiya ni a gani na, ka je Africa ka doko matan nan, ba lokacin da za ka spend ka build chemistry. Duk wanda nake ni dai waɗanda na san sun je Ghana ko Nigeria, sun je sun doko mace sun kawo mai shin kasan Turai, inda ka gan kamar auren na ya zo ya yi ƙarfi an dace, to kila ya santa suna nan tare kafin ya yi tafiya ya je Turan nan. Ka gane ko? Kafin ya je Turan.
Eh, na fahimta.
Shi yasa da ya zo Turai, ya zo samu ya zauna, ya samu takarda, ya samu sana'an shi, sai ya koma ya doko ta. To wannan daban ne, wannan daban ne. Wannan kila wani alkawali aka yi ma juna, ka je ka cika, wannan ma yana da kyau. Amma wani kaman baka da wannan connection da ba wanda alkawari ke tsakaninku, ba wanda yake ka tashi da mai shi kun san junanku within wani few years da kuka gan junanku, she ka zo ka land daga Ghana ka ce wai kai ka zo ka doke mata ka kawo ta America ku zo ku zama wuri. Ni wurin nan very troubling, very very troubling. Akwai dalilai da dama. Brother Ibrahim, muna jinka.
To, Brother Fuad, haka ne, idan ya kasance kun daɗe da yarinya kafin ya zama ka samu dama ka tafi Turai, to maybe za ta iya zama da kai ku zauna ba tare da matsala ba. Amma Brother Fuad, ni zan iya ce maka wannan ɗin ma a cikin kashi 100, maybe hala kashi 40 ne da ku iya zama, 40% su ne da ku iya zama da su ba tare da problem ɗin ba. Amma 60% su ma za su iya canja maka. A wanda kun daɗe kun san juna tuntuni before ka tafi kenan. To ballantana wanda
Brother Ibrahim.
Ina jin ka.
Eh, abin da yasa na shigo cikin maganarka, ka ce 60% sun dace, 40% ba su dacewa. Abin da ka faɗi kenan.
A'a, na ce 40% da su dace, 60% ba za su dace ba.
60%. To kai kuma ai adadin ba haka nan ba ne. Ni a wuri na, waɗanda suke zuwa Africa su doko mace su sun za su aure ta su kawo ta American na, almost kamar 89 to 90% bai yi abin nan, bai yiwa.
Brother Fuad, baka fahimci statement ɗina ba ne. Abinda nake so na gaya ma shine, misali kuna a Nigeria da yarinya, kun shekara ya kai 5, sai ka samu dama ka tafi Turai, ba ku yi aure ba.
Okay, na gane.
To wanda kun saba, to a cikin wa'anda already kun saba akwai alkawarin aure a tattare da ku.
Wannan ma 40% ne.
To shine 40% din da ku dace.
Ina ga ba ku san juna ba.
60% Kaga a wannan ma ba za ku dace ba. To idan muka dawo kuma ɓangaren wanda already dama ka je can bata san ka ba before ka tafi, kawai ta san ka a Turai ne, ka zo ka ɗauko ta, to wanda ba za a dace ba, wannan 90% ma ba za a dace a cikin shi ba. To 10% ne kawai da iya dacewa a kawai wanda ta haɗu da kai ne kawai ka yi kuɗi. Domin Brother Fuad, abin da ya sa ina da wato fact da zan baka. Akwai abokai na wanda ya faru da su sun fi mutum biyar wanda na san su. Shi ya ɗauki nauyin yarinyar nan tun tana secondary school, ya biya mata kuɗin secondary, ta yi paper ne ko an WAEC da JAMB, ta shiga university, ya biya mata, iyayenta sun sani, sallah in ya zo dai mata kayan sallah da komai.
To sanda yarinyar nan ta gama university, a final year nata, kawai ta ce ba ta son shi. Menene? Shine ita yanzu ta yi karatu. Duk wancan abin da ya wajen 6 years yana mata wahala ɗin nan, Brother Fuad, ta watsar da shi. To anything abu zai iya faruwa fiye da haka. Ni shi yasa na ce mata ba wai wanda za ba, 90% nasu ba alkawari da su. Domin mu akwai wani abin da Hausawa mukan ce wai akwai abubuwa uku wanda ba alkawari da su, shine kaga da mata da doki da kogi. Kaga na farko kogi, da ka wuce ba ruwa, amma ka dawo ruwa ya cika ya gagara, ka gagara hayewa, sai ka nemi wato kwale-kwale. Doki da ka iya bashi abinci, ka yi shekaru kana bashi abinci, amma rana ɗaya da ka iya hawa yadda kai. To haka mata, da ka raine ta, iya rainon da ka mata, rana ɗaya za ta ce maka baka taɓa mun komai ba, ko da ka shekara 100 kana mata abu ne. To ni a nawa shawari, a nawa kuma take ɗin shine gwamma idan ka haɗu da mata, Brother Fuad, a Turai, ka aure ta a Turai, ka dawo da ita Afirka, akan idan ka ɗauke ta daga Afirka ka kai ta Turai, to sai dai ta yi ƙoƙarin dawo da kai Afirka, kuma ita ta zauna a can.
Ya salam, ya salam.
Shi ne magana na gaskiya.
Wato za ta bata maka shaninka kenan.
Sosai ma, Brother Fuad. Ai da ta yi ƙoƙari ta tattara takardunka ne, ta yaga ko ta ƙona, ta koro ka, ta zauna ita kuma a Turai. Shi ne kawai.
Wannan ana yi hakan nan, za ka ganga wani ya kai, wani bawan Allah ya je Ghana, yana da wata yariyan da yake so, wata budurwa. Ban so na ce yariyan nan, na ji mutanen ga suna yara, yariya, yariyan nan, ni kuma sun bari na faɗi. Ni wata budurwa ko wata mace yana son ta, sai ya tafi Ghana nan da gaggawa. Bai kai wata ɗaya ba da ya tafi, aka shirya lefe da komi da komai. Cikin rayuwar shi duka bai taba sani yariyan nan ba, su taba san sun bi ba su ba wani abu tsakanin su. Amma da ya zo ce ya yarda ya wuri yariyan nan saboda yana gan kaman ta show mishi kaman itan nan kuma yariyan kirki ne, ko macen kirki zan ce, ba yariyan kirki, macen kirki ne da yake tana da wato niyya su zaman aure, su taimake junansu. Shi kuma mutumin kirki, shi ba ta da benefit of the doubt. Benefit of the doubt, shi ba ta wannan abin nan, sai aka yarda daura musu aure. Da aka daura musu aure, ya zo da ta America. Da ya kawo ta America, ba shakka inda ya zo sauke ta da inda suke zama, sai da ta sallame shi wurin nan, ta kore shi wurin nan, ta kore shi da taimakon yan sanda, ta sallame Ka gani, kuma shi ya je doko ta da wato ba ta taba samani ta zo Turai ba, ba ta taba samani ta zo America ba, amma sai ka sababiyan shi, ko mu ce da cikin wato iko Allah ya bi kan wannan mutumin ya mata wannan.
To ka gani, ka gani?
Na san mutane sun kai kusan 10 da wannan abin ya cika da su. To kagan Wanga duka yana kara ba mutum heads up, warning, ka san kaman akwai da yawa na nan daga Africa suna zama ne wani ya aure su ya kawo su Turai domin su zo Turai, ba wai domin su zo Turai su yi zaman aure ba.
To ka gani.
Shine ba shakka an samu wani da yake yaya ya kawo mace daga African da shi ya zo ya walakanta ta. To wannan cases nan daban ne, wannan daban ne, isolated incidents ne da yake yana faruwa. Shi yasa ni na ce kaman 90 plus percent ba su da kirkin ka kawo su. In muka aje 9, kowane 10, tara cikin sun ka kawo su, su da kai da ka sani. According to waɗanda yake sun yi wannan, suna da wannan experience na su suka gaya ma Kibla FM. Estimate da muka yi research na 90% ka yi nadama kamar me yasa ka kawo ta, domin me jin daɗin da mai shi za ta zo tana ji daɗi, kuma wani freedom da take feel ta samu, wani hidiman da kake ga miji ya kamata yi maka, shi kan kama abin da duka bai exist ba shi nan. To amma akwai wasu mutane kuma na nan, sun suka zo da mace from Africa, suna zuwa da ita ne da niyya Su enslave wannan mace nan, ka gane? To wannan daban ne. Ni duk namijin da zai enslave mace, kaki yadda, ba shi cikin Musulunci, ba shi cikin kowane dokar duniya. Abin da nake ce zai enslave ki, bi ma'ana abin da yake degrading, bai kai a ce wato mutum yana yi bai ce ke ki yi. Abin da yake na kaskancin da yake shi bai yadda a mishi, kuma abin yana da cuta na ciki, ya yi lead to wani ciwo ko wani jin ciwo, duka kaki yadda, kaki accept duka. Inda shi ne abin da yasa zaki take move ya kawo separation tsakanin ke da mijin nan, so be it, shi ya kamata ya yi sound. Amma dai mutanen nan, matan nan ba su da kirki aka kawo su, gaskiya da yawansu ba su da kirki. In suka zo nan bakin su she yayi ƙarfi. Mijin nan da take magana da shi kan waya da murya, ƙaramin murya, in ya kira ta tana magana kamar mala'ika, tana magana kamar mala'ika. Da ta zo America nan ko Canada ko Europe ko wani wuri cikin Asia, sai ta samu kafada tana ta tutuma, fuka-fuki ta develop. Brother Ibrahim, very sad. Amma yanzu wasu kuma na nan daga wurin nan Africa, ba haka suke yi ba, ba niyan su kenan ba, amma wanga matan suna bata musu chance. Brother Ibrahim, go ahead.
Sosai, gaskiya ne, Brother Fuad, abinda ka faɗa an samu case ba ɗaya ba, ba biyu ba irin wannan. Yadda yake faruwa shine mata ita dama wai kaman zuma ne, duk da dai ba wai mun yadda da maganan ba ne, amma Brother Fuad, gaskiya haka yake, mata kaman zuma ne. Ka san zuma inda a sha sai da wuta. Daga inda ta samu ɗan chance, ta samu inda za ta sakata, ta ɗan wala, ta bararraje, ta ji daɗi, to kai ka tabbatar kai ka ɗibo wa kanka ruwan dafa kanka kenan. Idan har da ka ba wa mata wato shelter na ta ɗan huta, yana da kyau ka kai a tausayi, ko da ba a Turai ba. Ka lura, Brother Fuad, mutanenmu suna complain, mata ne da aka ga gidansu ba wai masu shi ba, 'ya'yan talakawa ba su da shi, gidansu nan fama ake yi. Amma idan ka auro ta, idan ta zo gidan aure, kawai abin da za ta nuna maka shine ita bata san rayuwan babu ba kwata-kwata, ita bata san wancan rayuwan ba. Daga gidan talaka ta zo gidan ka fa, Brother Fuad, abincin da take ci a gidansu, idan ka yi providing mata, sai ta nuna ita kwata-kwata bata san haka ba. Ita za ta nuna cewa ta zo hutu ne, ba ta zo rayuwan aure ba. To kaga irin wannan, in kai promoting nata ta samu ta fita waje, ta hau jirgi, ta shiga, ta tafi Turai, to kaga za ta ce nan akwai doka da oda, tana da right ta yi duk abin da ta ga dama, especially kuma ta ga irin rayuwan da Turawan suke yi. Ita ta manta fa ita ba Baturiya ba ce, ita yar Afirka ce. Al'adanta da ƙabilanta da yanayin ko addininta ma ba ɗaya ne da nau'in mutane ko na wa'annan ƙasa ɗin ba. Amma sai ta ɗauko kanta, sai ta zama ta sa su sun zauna a equal wuri wanda za ta dinga judging duk abin da wancan ta yi, ita ma ta ce za ta yi. To dalilin da yasa ake samun problem sosai sosai kenan, wato da matanmu na Afirka. In dai har za su samu room, to za su yi shanya, za su yi guga, za su yi fiye ma da haka. Kai da ka kawo su, da in suna rana, kai da ka kawo su inuwa ɗin nan, to za su fitar da kai daga inuwan su tura ka ranan, su ƙara ma da yayi, kuma su kunna maka ashana ma ka ƙone gaba ɗaya. To wannan kaɗan ne daga cikin wato matan Afirka.
Ya sara kai, brother, kai, abin ina da cin rai kamar wa'anga elements na sun build irin wanga track record da yake bai da daɗin ji, bai da daɗin ji. Ka gani irin yadda suke yi ma wasu da yake suka zo suka doke su suka kawo su Turai, yana da ji, yana da ban tsoro. Kaga akwai wani bawan Allah, shi kuma yana Turai, yana so ya aure. Sai umman shi ta ce mishi ya zo Ghana ya zo ya aure. In ya aure yariyan ya kawo ta America. Mutumin nan ya gaya Mamman shi kamar gaskiya aikin da yake yin nan aiki ne da yake bai zama fawo, suna yawo ne, kuma yana ya bar gida sati 2 bai zo gida ba. Shi kuma Bai gan kaman ya ajiye mata kuma ya barta cikin irin wannan situation ba. Ma ita kuma manta ce, "Ah, ya kamata kai namiji dai mace na tare da kai da sauransu." Ya ce dai gaskiya ba zai yi ajiye ta nan da matsayin, wato bai da lokacin da yi wannan. Amman da ya ta masa mishi, to rana ɗaya ta suggest kaman ya zo Africa, an sami shi wata mata. Shi kenan ya tashi ya bar Turai, ban fada sunan garin da yake, amma inda yana sauraron mu ya ce kai, Brother Fuad ya tabo ɓangaren shi yau. Kuma shi kuma bai da yana so a yi karatu da shi ne, shi ta bai da no worries. Ya tafi Ghana ya je aure budurwan nan. Da ya aure ta, ya aje ta daki, yana kai kawowa. Da ya je Ghana kuma za a je auren nan, yana sauko Ghana nan kusan sati 2 an yi aure, an gama. Sati 3, sati na uku ya tashi za shi. Kuma sati na uku nan kuma da ya tashi za shi, gaskiya shi yana wani shakka-shakka, kaman matan ga bai san ta ba, bai san halayenta ba, amma gashi kuma ya za commit, ya shiga cikin aure, ya commit. Tanzu kuma kagan mace tana da wani abu ne, ko ce mata suna da wani abu da yake da ban tsoro, shine duk lokacin da suke bi, suke showcase maka wani nice and beautiful character, wannan lokacin nan kana tambaya, shin in an yi auren nan abin da za ta baka kenan ko dai ya sake? To shine abin da ya kamata, kuma dole ne namiji duka kai wannan tunani. In da ka aure mace saboda tana da biyayya, tana da kind, ya continue bayan an yi auren nan, ko dai auren nan za a yi ne abin ya zo ya zama wani abu kamar ba abin da ka tsammani kenan ba. Shi yasa ake so she ka san mace nan da kyau, ka san what she's capable of doing, ka san in ta fushi ya fushin ta yake, ka san in tana cin kwanciyar hankali ya, those things ka gane. Amma ka zo within 2 weeks ka ce ka aure, an yi auren nan, ya wuce ya bar wannan ƙasar Ghana ya koma inda yake. Yana wurin nan suna magana kan video shi da matan, kowane lokaci suna magana. Can you believe kamar lokacin da take fira da shi kan wayan nan duka, wani kato na ɗakin nawo? Wani kato na ɗakin da shi kuma yana kasan shi inda yake nan, yana ta aiki, yana ta zuba ma yariyan ga kuɗi. Ashe kuɗin da yake bata da taimakon duka, tana duban kato nan da shi ne fa. Wai katon nan shi kuma yana so ya yi tafiya je Turai, ita za ta sponsor shi. Kuɗin mijin nan da ya zo aure ta nan da shi take wannan hidiman. To nan da aka zo aka ja ka yi bincike, ashe ta yi aure shi wannan mutumin nan ne, shi wato saurayinta nan, ta fahimtar da shi kamar za ta aure wannan wanda ya fito ƙasar wajen nan, su samu kuɗi, shi ya fita ya je doke ta, in dai wange ki dokanta. Koko shi in wanga kuma ya riga ya kai ta, ita ta samu takarda ta kore shi, ta doko saurayinta nan ta kawo shi wannan kasan da suke nan.
Ka gani? Ka gani?
Plan da ta shirya kenan. Shi yasa wato shi wannan mutumin shi ya zo gidan, ya zo ya ci ma wato wanda ke ƙasar waje ne, ci mishi abincin shi, ya sha mishi ruwan shi, nonon da ke gidan shi duka ya shanye nonon nan.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
To ka gani? To yanzu ga wannan matan ga da irin wanga halin tanga, mace da ake dokanta ka kai ta Turai ne. Kaga yanzu ga tatun ta gaya ma mutane kamar in da ya ci wanda ta wurin in ya kai ta Turai, to ta je ta samu takarda ta sha shi, ta zo ta doki saurayinta nan da ke Ghana nan ya zo su yi zaman su wurin. Amma wannan shi samani shi ya yi aure ne. Kagan gaggawan auren mace daga Africa da baka santa ba, da irin wanga mindset da ke kansu. Da muke magana yanzu nan, auren ya mutu, ba wurin nan kuma.
Gaskiya.
Amma kaga irin darasin da aka samu cikin wannan abin nan, darasi daban-daban daban-daban. Kuma bayan auren ya mutu, Ci gaba da saurayin suna rayuwarsu tunda suna nan, amma ta ɓoye. Shi yasa da yawa matan nan kuma in ka tafi Ghana ko Najeriya za ka je ka aure su, wasu sun kosa yanzu fa, sun kosa, suna da wani boyfriend da yake suna bi, amma za su fahimtar da su kamar wanganga aure ne an yi shi da niyan zuwan Turai. Ka gane?
Haka ne, haka ne.
Annika biniyatul Amerikiya. Ka gane?
Allahu akbar, ya Shehu Fuadu.
Ya sala.
Wannan ba wasa ne, larabcin na ya
Kaga annika biniyatul Amerikiya. An yi auren nan ne da niyyar America.
An nikahu bi niyyatul turiya. Turayya.
Eh, ka gani? Shi da niyya aka yi wannan aure, shi yasa shi kuma ya yadda kamar a yi, amma aka zo can nan kuma an yi niyya kamar auren nan ba shi peace. Shi ka gan ka kawo mace daga Africa ta zo wurin nan, ka zo kusa da ita ba ta sakewa, kana wato kamar wato kuna zama kamar roommate ne, domin mai hankalinta na kan wani katu kai nan za ta using ka ne ta build mai shi anyan nan, kai kuma kana ƙasar waje kana ta zufa kana aika kuɗi. Shi yasa ire-ire wannan mutanen nan su ake doko su a kawo su Turai su zo su zama mutum problem nan. Go ahead, Brother Ibrahim on Cable FM.
Gaskiya, Brother Fuad, da na ji wannan magana ɗin, gaskiya ban yi mamaki ba, dan mata ne. Mata za ta yi fiye da haka, Brother Fuad. Kaga abin da dai na ɗan gani shine, kaga gaggawan nan da kai magana shi ma yana contributing ɗin abubuwa da yawa. Kafin ya zama in dai hidima na aure ne, yana da kyau ku ɗan tsaya ka binciki wato wata iriyar mata za ka aura, ka ɗan san halayyanta, ta san naka a taƙaice. Ko da yake duk da daɗewa ma akan kuna soyayya ko kuma kun wayi juna da mata baya ba da wai garantin cewa shine za ku yi zaman lafiya da mata. Mata is unpredictable, ba za ka iya wani prediction ka ce ga yanayinsu ba, sai dai akwai gwamma-gwamma a cikinsu kuma masu kirki ba sa taɓa karewa a cikinsu. To amma dai majorityn su gaskiya akwai ɗan rashin kirki a tattare da su. To kaga wannan mata, shi da dukkan zuciyarsa mijin ya ɗauke ta sun tafi Turai, ya ajiye ta mazaunin matansa, kuma yana ba ta dukkan abin da take buƙata. To amma kaga ya kasance tana tara kuɗin tana tura ma wani ƙato, wani tsohon saurayinta. To kaga wannan ni a tunani na za ta iya kashe shi. Lokacin da ta samu takaddunta intact a hannu, lokacin da ta iya tara kuɗin da za ta biya ma wancan saurayinta kuɗin jirgi da kuɗin takaddu, to kaga wannan ya gama aikinsa. Za ta iya kashe shi already, tunda tana can ta zama 'yar gari. To kawai sai dai ta yi inviting ɗin wato wannan shi tsoho da mu ce ko kuma sabon saurayinta ya zo Turai ɗin su ci gaba da rayuwa. To wannan abu ne wanda yakan faru, kuma mata ya kamata ya zama suna tunaninsu duk da dai ɗan ƙanƙani ne, baya da yawa, ba su duba abin da zai je ya zo. To amma ya kamata su dinga tunani kafin su dinga taking decisions akan abubuwa da yawa. An yi mata da yawa, ko da ba Turai ba, Afirka nan da muke zaune, da ka ga da ta yi aure ne yau da ɗaura aurenta, amma da ta ce ma saurayinta ya yi haƙuri, wannan auren da ta je ga watannin da ta ba mu auren nan da ta fito. Da baki da baki za ta gaya masa akan cewa ya kwantar da hankalinsa, insha Allah sai sun haifi 'ya'ya, ta bar masa gurbin 'ya'ya a cikinta. Ka je sai ka ce ita ne mai ba da haihuwa din. To duk irin wannan abubuwa suna faruwa, Brother Fuad. Mata za su yi fiye da wannan al'amari din, sai dai maza kawai su dinga tunani kuma su san wasu irin mata za su dinga kaiwa Turai. Gwamma ka batta a Afirka ka tafi Turai ɗinka, in wuri yayi kyau ka zo da ita, ko kuma ka dinga visiting nata, is better than ka kai ta kuma ta koro ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abinda another thing kuma ne, matan African nan wato da yawansu nan suna get involved with too much voodoo. Ka gani wurin nan kuma na da matsala, it's a big turn off. Voodoo activities sun su yayi yawa.
Ka understand?
Yes.
Eh, mutum kaga saboda iri wannan selfish ways su sun use voodoo on you, su pushing ka to they just voodoo, voodoo, voodoo ya yawa, ya yawa gaskiya. Just ya kamata, I just have to say it, voodoo ya yawa cikin sha'anin su. Ya kamata they gotta change, su change, su change.
Eh, suna son hutu kuma suna son ka musu abin da ko da ƙarfinka bai kai ba. To matan Afirka suna da irin wayannan abubuwa ɗin. Misali, Brother Fuad, da ka ga kuna tare da ita, ta san albashinka 10,000 ne, amma da ta yi requesting ɗin abun 30,000. To daga ina da ka samu 20,000 ɗin? A ce ma completely ka ɗauki salaryn ka 10,000 ka bata, ita za ta so. To ita ba ma na salaryn ka. Shi yasa yawanci mutanen Afirka da ga ba sa gaya wa matansu exactly me suke samu, kuma bai ma kamata dama a yanayinsu su ma san income naka yanda kake samu ba, sabila da su kullum buri, suna da son buri a musu abu kaza, a musu abu kaza, wanda ba za su yi tunanin cewa ba wai iya su kaɗai ba ne kawai da ka yi musu hidima a rayuwa. Akwai personal damuwanka, akwai yan uwa, akwai kuma abokan arziki, akwai kuma emergency abubuwan da za su dinga tasowa. To amma su matan Afirka, in dai da ka yi mu'amala da su ko kafin before aure ne, da ka ga yawanci suna da irin wayannan abubuwa ɗin, suna kallon abubuwa kawai, especially irin na film, movie movie ɗin nan, suna expecting kawai kaman irin wannan rayuwa ɗin ne da a yi ko an yi aure shi za a ci gaba da yin rayuwan ƙarya. Ba su san cewa rayuwan reality na gaskiya da gaskiya ake yi ba.
Another thing, wanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kaga wasu matan nan in ka doko su from Africa, in ka kawo su America ko wani wuri cikin Europe. Kamar ni hakan ga ban da experience wannan abin na ma dai experiences mutane shi muke share, kuma yana cikin researching da muka yi. Domin ni personally ban taba zuwa Africa na je na yi wannan ba, kuma ban da plan yi wannan, ban da wani plan je wannan now. Amma akwai wannan na maybe shi na da wannan intention ya pursue iri wannan wurin da. To me shi kuma ka understand kama akwai good and the bad. Akwai wasu na nan, they're very decent people, suna wuri na kuma sun appreciating ka, sun show maka soyayya, sun yi na sun bar sun girgiza ka, ka samu nono mai kyau da komi da komi ya yanda ya kamata. Amma wasu na nan na guba ne, guba ne, kuma sun tricking ka, sun yi wato games, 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 light baby games, har su zo su capture tunaninka da hankalinka da shi ka fara wasu abubuwan da yake baka lissafi da kyau. Kafin ka buɗe idanunka, ka get yourself in a big mess. Ka gani, domin da yawan su nan suna ɓoye da true colors su, suna boyewa, ba su fitowa da shi. Amma in ka discover, ya yi too late. In za ka ya wuri gaskiya, in dai kana so mutumin Africa ne, to okay, kai kana America ko kana Europe, kana Canada, Asia, South America, kana neman mutumin Africa, cikin manya-manyan cities mu, New York City, LA, Chicago, Baltimore da sauransu, Boston, akwai surin nan, akwai African surin nan kowane jihar. In dai ka samu wanda yake kun click, to ina ce if possible ka consider wannan option na, domin at least machine nan tana nan, ka ganta, kun gan juna, kun ka study one of something about machine na, ka auna one and two, ka duba ko ya baka two ko ya baka, wato ka zo da three and four, ka auna. Inda kana ganinta, kuna gamuwa, kuna feel, kuna sai ka add number na 1 plus 1, sai baka uku, ka san kamar wrong woman ne, guba ne, sai ka rejecting ta.
Amma tana Sai ka reject.
Ya rejecting.
Amma tana nisa daga Africa, ka sauko wurin nan yana take. Brother Ibrahim, gaskiya auren da yake nuna kama za a yi a dace kuma ya yi kyau, ya kamata mata da mijin nan sun yi zama, sun san junansu, sun san junansu.
Haka ne sosai.
Amma can gamu wani one month.
Brother Fuad, a can ai ina ga da iya samun yan Ethiopia ma ai da irin Arab Arab ɗin nan duka da a samu a can.
Na'am. Wani ya rubuto nan.
To sai ka je ka duba.
Sayyid Ashraf Al Alawi ya ce wai gara ka aure baturiya wanda za ta yi kaunanka, ta soka yanda kake, yanda kake ta soka haka nan, then ka je ka doko wata daga wato in the name of Africa, saboda wani sha'anin kabilanci da son ka je ka doko wata baka wurin nan ba ta kawo maka komai she problems, problems. Amma ya ce wai Eh, ka gani, wai kai kuma ka duba fararen nan kuma in baturiya ne ka kuma ta take risk ta aure ka, to shi dai ganin shi wai gara mutum ka aure baturiya kawai kasira.
Eh, wannan haka ne.
Akwai wani abu da ya kamata in faɗi. Kaga gaskiya dai a baturiya ƙananan maganganu da yawa ba su ne ba su deal da shi, ka fahimta? Ba su deal wa ƙananan maganganu, domin misali matanka African ne, kowane irin gulman zango duka tana cikin ta sani, ka gani, kowane irin
Ai gulma kan sosai ma, sosai ma.
Ta sani. Amma Brother Ibrahim, inda ya baturiya ne matanka batun ba ta ba ka jin wannan hunu cikin gidanka, wani ƙananan magana an ce cikin WhatsApp wani ya faɗi kaza, an ce wai an je an cikin, domin ka ga mai ba ta cikin wani WhatsApp group, ba ta cikin wani kazanka, ba ta nan. Shi yasa lot of time na kana samun lesser drama cikin gida than compared to macen Africa da yake kowane WhatsApp group ka ganta wurin nan, kowane gidan gulman da aka yi cikin Facebook tana wurin nan, ko ina ne da aka ka gani. Ya sa wani wurin nan kuma, hey, just a fact ne wannan. Go ahead, Brother Ibrahim.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad. Kaga wasu suna maganan su farare suke so, wato turawa. Ai ba wai dole he baturiya ba fa. Mu in dai mata ya kasance ko Black American ce, mu ba matsala. Amma idan ya kasance ko baturiya ne, in dai yar Afirka nan ne, to gulman ne yana tare da ita. To shine ya kamata mutane su fahimci wannan abu.
Gulma syndrome.
Ba muna magana.
Ya salam. Kai, bari mu buɗe phone line. Wanda kake sauraron mu yanzu nan, kana so kai wani magana shi wannan shiri, kai kira, ka kira yanzu nan.
Ba muna magana wai faran fata ba ne kawai, magana Africans ne kawai, a maganan kuma mutanen waje shine kawai.
Gaskiya ka zo ka fito aiki, ka zo ka buɗe ƙofa, za ka ga matanka Africa tana kan WhatsApp, gulma kenan safiya da rana. Ai abin da ake cikin nan, kowane gulma duniya duka ta sani, ka gani. Amma baturiya ba ta sani ba, ba ta ba ruwanta kan nan, ba ta ji wanka abin nan. Bai a ta wurin nan less drama yana cikin wannan sha'anin zama da turawa fi bakake. Bakake suna da lot of drama, wannan gaskiya ne, just fact ne. Mun doki kira ɗaya ko biyu, shi yasa duk wanda kake sauraron mu, in kana da wani contribution, ka yi kira ka zo ka yi maganan nan. Ko da yake waɗanda suke garukan Larubawa su an rasa dama rasa hagu, ka fahimce ni?
Bayani ban gane wannan Hausa, a rasa dama rasa.
Brother Ibrahim, su nan an rasa dama an rasa hagu, domin su wurin nan ko su ce sun yi aure ƙasar wajen nan, ba su Larabawa na aure su, ka gane?
Eh, kuma ba na fahimce ka, gaskiya haka ne.
Kuma gashi nan kuma guban kuma yayi yawa ciki, ke za su ne gaskiya saka mai wuya kenan suke nan.
Eh, to su da su a babin laluri su da su ya dawo Afirka ya su ɗiba su je su yi addu'a.
Ya salam. Wai za su doki dai haka nan, su dai gama da addu'a.
Haka ne, su ɗiba su gama da addu'a.
Da addu'a.
Yes. Ka san Brother Fuad, 'yar Afirka ne fa kawai da ka aure ta. Idan ta ji iyayenka suna da rai, ka ji tana cewa wai ulcer da hawan jini yana da rai. Shine in ka ji an ce ma ulcer, shine wato maman miji shine ulcer. Hawan jini kuma shine baban miji. To yaren da suke kenan.
Oh my goodness. Oh my goodness. Wannan ga wani kira ya zo, mai shi zai magana. Bari mu ji wannan kira, mu duba contribution mai shi. Waɗanda kuke sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, mu je kan phone line na mu doko first call mu yanzu na. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Barka.
Da Malam Ibrahim, ina muku sannu da warhaka.
Muna godiya, wa ke kira, daga ina ke kira?
Muna godiya.
Eh, hankuri, Muhammad ne daga Massachusetts.
To, welcome to Kibla FM, Brother Muhammad. Duniya na sauraron ka.
Masha Allah, na ji program mai amfani sosai. Na ce bari in kira ni kuma in faɗi one or two things. Amma kafin in shiga cikin magana na, ina ganin ka yi ma Malam Ibrahim wani magana batun yan Ghana na matan nan ba ka, ya sunan shi, ba ka trust ba su ba saboda suna shiga boka boka, amma sai ka use wani magana haka yana min kamar bai fahimce ka ba. Suna son magani magani. Ka use, na manta ma magana da
Voodoo, voodoo, voodoo.
Voodoo, voodoo, amma sai bai fahimce voodoo nan ba. Gaskiya ya matan Ghana nan suna son a magani magani su samu miji da abubuwa. Amma ban da wannan, ba wani abu muke da problem da mata ba ne. Mata su ne iyayenmu, su ne jiyoyinmu, su ne matanmu. Amma sometimes experience da muke experience, muka je muka yi aure mata daga Ghana ko wani gari daban muka kawo su garin ga. Wallahi yana da very hurtful feeling. Saboda ni yanzu haka da nake magana, I'm a victim of that situation. Ka gani? To shi na san irin zafi da irin pain da yake da mutum, ka so mutum saboda Allah. Ka so shi, kana son ka zauna da shi saboda Allah, ka mai komi, ka sacrifice. Garin mu ga America ba irin matan da ba shi America.
Gaskiya ne.
Akwai mata daban, kowane kala ne ka same su duka.
Haka ne.
Amma saboda iyaye, saboda jin magana iyaye, ka je gida ka doki mata ka kawo ta saboda Allah. Amma da ka je gida ka je ka doki mata, to ka san kamar kana da mata biyu kenan. Abin da yasa na ce haka nan, ga matanka, ga umman matanka. Don shi da a lot of times na iyayen nan ba su bar matan su yi zama aure. Example, ni matan da na aure ta na kawo nan ga kullum ita da ummanta suna kan phone. Da safe da ta tashi ta aiki ita da ummanta. Da dare ta tashi ita da ummanta. Don shi kai baka da hankalin matanka. Ba hankalin matanka, ba ka samun kan matanka saboda umman nan na kura mata, tana kura, kai ka ce wani abu kaza, sai ta ce umma na kuma ta ce kaza. Ka gani? Ka ga inda matsalar nan kuma ke zuwa.
Drama ya zo gida.
Kuma ina da wani aboki, ni da shi muna magana batun aure gida, sai ce min kamar gaskiya ya hadu da wata na mace, za shi ya aure ta. Amma sai ya tambaye ta, tana ya ummanta tana da rai? Sai ta ce ummanta na da rai. Sai ce gaskiya bai auren ta. Me yasa? Saboda iyayen suke shiga boka boka. Suke ce, oh, ki, suke ce, oh, diyana, kwantar da hankalinki, ba ya ce shi ba ne, mun gwada mai.
Subhanallah.
Ba ya ce shi ne, don shi Ina wurin aiki, na ce bari in kira one minute yi magana don shi. Na gode kwarai.
Mun gode, thank you so much.
Gaskiya wannan gaskiya.
Ku sake irin shirin ga, insha Allah akwai more to say.
Mun gode, mun gode kwarai. Thank you, mun gode. Dan wanda ya kira daga Massachusetts. Brother Ibrahim, ka ji maganar kiran nan.
Gaskiya wannan magana, Brother Fuad, abinda Brother Muhammad ya faɗa gaskiya ne. Wannan magana da ya faɗa yana faruwa sosai. Ni kaina na yi witnessing in abubuwa da yawa akan abin da ya faɗa. Matan, wato iyayen mata sukan hana zaman aure sosai sosai. Wallahi Brother Fuad, maganan haka ne. Daga Afirka zaka ga yarinya ta yi aure, me dai kai mata gidan yarta, me dai kai ki gidan surkuwa? Ba rashin lafiya ba, ba wani abu ba, amma da ga tana ɗaukan kafanta tana zuwa gidan, dole ya zama tana kukkulla mu yarinyar nan wani kuma maganganu. Kuma maganan da ya faɗa na shiga boka bokan nan, kowa ya sani Afirka ana irin wannan abubuwa ɗin da a fake da cewa za a je neman taimako ne, amma ba wai taimakon tsakani da Allah ba ne. Damuwan shine a ce a samu kan miji. Wato kan mijin nan, ka ji an ce ana so a samu kan miji, shine ya zama he abin da matan ta ce ya yi shi zai yi.
Goodness.
Sai abin da ta ga dama. Ita za ta dinga controlling ɗin shi, duk abin da yake samu ita za ta ce ya kaza, ita za ta ce ya ba mu wance kaza, ya hana wance kaza. To su burinsu kenan. Kuma Brother Fuad, barin baka wani formula. Duk wata uwar mata da ka ga tana so ‘yarta ta dinga juya wato miji, to idan ka bincika, ita ma a gidanta juya mijinta take, shi yasa take so ‘yanta ta kwaikwaye ta. Ka bincika ka gani, duk matan da suke irin wannan abubuwan, ka dubi gidajensu da aka ga su suke controlling ɗin gidajensu. To shi yasa ita ma tana so ‘yanta ta dinga yin abin da take. Kuma bari ka ji wani funny things. Yanzu idan ita wannan matan tana da ɗa namiji, idan har tana da ɗa namiji ya yi aure, to ka binciki gidan ɗanta namiji kuma, da ka ga ba ta shiri da surkuwanta, wato matan wannan ɗantan, da ka ga ba sa shiri, sabila da ba ta so ita abin da take yi wa baban wato yarinyarta, ita wato ita ma a yi wa ɗanta. Da ka ga tana so ɗanta ya zauna lafiya, ya dinga controlling ɗin gidansa da me me, sai ka ga ba sa shiri da matan ɗansa da matan ɗanta. To haka suke. Idan ka bincika a Afirka, majoritinsu suna da irin wannan son kai ɗin. Su nasu su yi controlling, amma kar a yi controlling ɗin nasu. Wannan magana da Brother Muhammad ya faɗa gaskiya ne, yana faruwa sosai sosai a Afirka.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira na. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Eh, wannan kiran ya samu matsalar network. Oh boy, ya drop. Eh, ya cut off. Ya sake kira, domin kila shine kira na karshe, shi sa ya call back, ya so mu doke shi sannan mu kulle phone line nan. Wato gaskiya, in mace kina nan kina neman miji, ya kamata ki keep hankalinki clear, clean. Kar ki build ko ki plan wani mungunta, wani abin da yake zaki yi ki take advantage namijin na. It's not right. In dai kuma kina Africa ne, yana so ya kawo ki kasar waje ne, in kika zo ya kamata in dai ya fulfill alkawalin shi, ke kuma ki cika naki. Amma kina da wani da yake kina so, sai kika use shi wannan namijin nan ya kara ki cikin lissafin shi, alhali niyanki niyan banza ne, da wannan bai kamata ba. Ki doki wannan, ki karbi hannun wannan, kina duban wannan, ki take advantage wannan. Kamar yadda wani yake fada, ya je wani lokaci mun ji wani baba kan Qibla FM da yake fadiwa, Brother Ibrahim Katuna, ya ce ya je da matan shi makaranta daga Ghana, ta je throughout wato education ta, shi ya sponsor, shi ya biya kudin.
Yes, sponsoring, yes.
Zo daga baya ta mishi wani Wato a ta fito da true colors ta, tana feel kamar ta isa, ta zo tana mai kamar ya faɗi kenan za ta rena shi. Daga baya ya tashi, ga ta nan kasa, ta zo za ta mishi kamar yanzu su yi zaman nama. Then it's too late, it's too late, it was too late. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga naki kira?
Alaika salam wa rahmatullahi wa Fuad, sunana Imam Abba daga Qatar.
A Qatar kurin na wai Larabawan ba su ba ku mata ku aure, kuma gashi kuma daga Afirka kuma guba ya yi yawa, ya za ku yi wannan sakiya mai wuya kenan?
A mu yanzu na ai duk mutu'a muke, Brother Fuad, tunda muka kira Kibla FM suka ce muna da mu yi mutu'a, ba wani problem, mutu'a muke yi.
Sai kaga wasu ya huta ba ya huta.
Ni Ni bari ce komai ba, na shiru.
Ka faɗi wani abu, ka faɗi wani abu. Wai shi wannan kaga wai ƙananan maganganu ne ya bar shi ya kama muta kawai.
Barin sha nono in yi shiru.
A shi Na muna jin ka danwa.
Wallahi to. Ba Brother Fuad, ga yan Kenya nan, ga Ethiopia nan, ga su wane ne, agreement ne kawai shekara 1 ko shekara 2, kalas, baka da mishkila.
Ba wani ƙananan maganganu, ba wani tarko tarko, ba budu.
Sosai, Brother Fuad. Idan zaka tuna last year akwai wani da ka taba ka Kibla FM ya zo program, yake faɗar abin da matarsa ta yi masa, wanda ya ɗauke ta ya kai ta America, ya zo ya rasa aiki. Da Allah zaka tuna?
Gaskiya ne. Ina tuni.
To kaga duk irin wannan abin ai lesson ne wanda ya kamata mutane su karanta a wajen matan mu na Afirka. Brother Fuad, wannan program din fa in zaka yi shi daga nan har gobe, wallahi zaka buɗe waya. Baka da zaka yi ta receiving waya ne, saboda ko akwai irin problem da yake facing akan matan mu na Afirka. To wannan shine ban problem din, saboda mata sun mai da gidan miji kamar kasuwa ko office. Kullum a cikin zuka ake, kullum a ta karɓar kuɗinka, a ta karɓar kuɗinka. Sai ga abin kamar babu hankali. To wannan shine, ina gaida Brother Ibrahim, ina gaida Brother Fuad. Fatan nasara.
Duba, kana ji, ina da shawara fa, ina da shawara.
Ina godiya dan uwa daga Qatar.
Dan wada Qatar.
Go ahead, bro.
Eh, ka gani Mutanen Larabawan nan tunda suna son su kawo wani rabuwa, ka ce musu kamar kai dangin zamanin su Bilali nan, jikoki jikokin nan kana cikin, kaga in sha ya sake maka.
Na bro, go ahead.
Don ba ka ba ka saurin na a wannan ma ba, wannan ma tarihin nan bai shiga ba, domin Bilal da kanshi wai bai aure ba.
To ka gani.
Na farko dai Bilal bai aure ba. Sannan na biyu, kowane ne kai, kowane ne kai, ba za su taɓa baka Balarabe, ai shi ka san wani irin mutum ne, babu tun da ya ɗaura ma ƴarsa.
Ka gani.
Da wahala. Da wahala.
Unbelievable, unbelievable.
Da wahala, Brother Fuad. Da za ka san millions of kuɗin da ake kashe kafin aure Balarabiya, abin zai baka mamaki. Wallahi, Brother Fuad.
Suna da ban mamaki da ban dariya. Su doki.
Abin dariya.
Eh, suna da ban dariya. Ya salam. Kai kai kai.
Wallahi, to yanzu misali kamar a nan Qatar, abin da za ga an kashe kamar irin like $300,000 ko $200,000 a auren mace. Abin zai baka mamaki, Brother Fuad. Duk wanda ya san irin wanda suke da kuɗi, irin matan Dubai, matan Saudi Arabia, Kuwait, duk kusan haka ake auren su. Sai kamar siyan mutum ake, Brother Fuad.
A ka san wurin su nan ka aure mace ne kaman ka sayi ta kenan. Shi yasa kaga kaman ake yi a yi musu wasu abubuwa daban-daban nan, amma dai abin, amma maybe in dai wannan ka biya 300,000 nan ka biya kuma ka samu ka kwanta da hankalinka, kaga wannan kuma ta ce an gama kenan, ko dai ya magana yake?
Ina, ai da Balarabe da Bahaushe in dai auri mace a lokacin ba ta rigima. Ba wanda sai zama lafiya da irin wannan matan. Wallahi, wallahi babu. Problem ne yau da gobe, yau ya ƙare, gobe sabo ya ƙare zuwa, Brother Fuad. Haka mutu fa. Shi za ga musamman mu Hausawa, musamman Hausawa na Arewa. Za ga ba ma daɗewa a duniya, kuma wallahi frustration ne na family, ba wani abu ba. Ba ma daɗewa a duniya, Brother Fuad. Yanzu na ji na kai kamar 3 years a nan Qatar, amma na san sama da mutum 200 da suka mutu a unguwarmu, kuma duk manyan mutane ne. Da wahala, inda mutum ya kai shekara 50, 60, za ga mutum ya mutu. Kuma wallahi damuwa ce ba na Brother Fuad. Damuwa ne na family, 'ya'ya da mata, haka muke rayuwarmu. Wanda kuma ba Allah ya dora mana, mu muka dora kanmu da gangan, Brother Fuad. Mu muka dora kanmu da gangan, dan Allah ka fahimta.
Na gane.
Yanzu misali kamar ni yanzu babana, yanzu misali kamar ni babana mu 21 haifa, 21.
21.
Ka gane ai, Brother Fuad. To kuma 21, kuma ma sau tara baba na ya aure.
So tara?
Wallahi ina gaya ma. To ai kanin babana ta nan ya aure ya kusa sau 20.
A tara nan duka mutu'a ne, aure mutu'a ne ko da aure ne, aure aure ne?
A shi sida ne, sida ne, aure aure ne.
Allah sani ba.
Gaskiya Brother Fuad, kana yin wasu irin tambayoyi ba ma brother daga Qatar fa.
A'a, ai bro ce yanzu ya ga mini.
No, he's right, he's right, he's right.
Ka gani, ya kamata mu gani domin taran nan, ka gani, ya kai adadi na da yawa. Shi ya kamata mu gane da na mutu'an ciki ne ko dai aure ne daidai ke traditional. Ke ce wai aure traditional aure ne. Ko mutu'a ma traditional
Brother Fuad, a cikin Hausawan mu ai akwai mai 20 ai, tara ai kaɗan ne ai.
Wow.
Ni na san wanda ya aure 20, mata 20.
Ai da ko kanin babana ya mata sun kai 20. Haka ma sayawa ne, Brother Fuad. To sai ka ga taya dan adam zai ringa irin wannan rayuwar, ba easy ba ne ba.
To yanzu idan wanda daga Qatar, auren nan zai maka wani tambaya, auren nan da suke yin shi da yawa hakan ganna yana nuna cewa kamar matan nan ba su da kirki kenan ne, ko dai a mazan nan ne ba su iya riƙe matan ba?
Wallahi Brother Fuad, duk namijin da ka samu ka je ka tambaye shi akan mace, in ya fara baka complain, complain, zaka ji abin kanka zai daure. Ka gane ai. Duk magancin da ka sama Bahaushe, in ka tambaye tsakaninka da Allah yake zaune da matarka, zai ce ma tsakani da Allah, an ka ce eh, to zai fara ma bayani, sai ka gudu wallahi.
Yana zama auren nan takiya takiya yake yin kenan ko?
Takiya yake mai yamma.
Yana zama da haƙuri, haƙuri kawai ake yi.
Kai, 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 kai. Allah, kai.
Wallahi zai takiya kenan.
Kai, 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 kai.
Ya kamata a kare program a wayar da kan Bahaushe.
Za mu yi magana da kyau.
Aure wani abun bai make sense.
Gaskiya ne.
Bai make sense. Mutum ya samu guda ɗaya kawai, alaji. In ka gaji ka kore ta ka zauna haka, ba problem ba ne.
Mun gode ƙwarai, mun gode dan daga Qatar. Allah saka da alheri. Thank you. Wa alaikum salam. Ai dan daga Qatar, ina jin daɗin contribution shi. Brother Ibrahim, ka ji maganar shi, muna jin ka.
Gaskiya wallahi Brother Fuad ya yi magana mai kyau, dan uwa daga Qatar. Kuma shawarin da ya bayar na cewa a wayar wa mutane kai, ana kan wayar da kai akan a gane yanayin zamantakewa da kuma wanda ya kamata ma da in the first place ka aura ka zauna da ita. Dan baka san da wacce za ka zauna ba, to shi yasa za a yi ta samun wato yawaice yawaicen auren. Ka yi ɗaya, biyu, har ka yi 10 baka samu wanda ya dace da kai ba. Ya kamata tun farko ka yi bincike mai kyau, ka san cewa duk da dai matan ba ƙwarya ba ne balle a ƙwanƙwasa a ji wanne ne ya dace, to amma dai akwai wanda a yanayin ɗabi'unta da halayyanta da ka ga idan kuka yi da ku iya haƙuri da juna, ku zauna da haƙuri. Yawwa, kuma kamar maganan san gaskiya ne na cewa matan sun mai da gidan aure kamar wani ofis ne na tatsan kuɗaɗe kawai. To maganarsa haka ne, domin da ka ji iyayensu tun daga gida da su yi aure, da ka ji ana ce musu wai baran aurar da yanan aurar da akuya ta dawo tana cin danga ba. Abin da ake nufi shine idan an sai da akuya to kar ta dawo cin danga, shine an ta tafi kenan, ya zama ana samun wani abu daga wurin ta, kar ya zama yan ne ta dawo gida tana tambayan wani abu kuma daga gida ana bayarwa. Yan ne kamata ta kawo, ba iyayen kuma su ba wa yan ba. To more expectation da ake sa a gidan aure, to shi yake kawo irin wannan rashin gaskiya, rashin gaskiya da kuma tambaye-tambayan.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Za wani kira ya zo da zu, to for unknown reasons wannan kiran ya drop off, ko mu ce ya cut off. Muna so mai shi ya sake kira, ya so mu bari mai shi ya doki minti ɗaya, za mu kula line na. Brother Ibrahim, wannan discussion za mu sake dawowa mu zo mu ci gaba da tattaunawa. Wannan wani topic ne da yake yana da very educative, sannan kuma yana, amma dai akwai wasu kuma ya matan da su kuma za mu yi magana subsequent program, su kuma suna zuwa Africa su je su doko maza su kawo su.
Kaga mai shi tana da wani saurayi ne da yake ta bar shi daga Afirka shekaru da dama, sai ta zo ƙasar waje ta yi aiki, ta wahala, ta samu wanga. Ta after many many years na hankalinta shi ba ta kamar mai shin nan mijin aurenta ne. Sai ta koma kuma ta je ta ɗauko shi from Africa. Mai shin kuma ya develop into wani monster wanda yake ta kanta ba ta sani ba. Sai ta kawo wannan wahala kuma America, rayuwar ta zama disaster. Tana nan mai shi left, nothing bai zuwa yadda ya kamata. Kagan kamar yau ta kori wani, wani ya zo ta rejecting shi, wani ya zo duka wai domin wani saurayi kilan da yake suna nan daga Nigeria ko Ghana ko Senegal ko wani wuri. At the end of the day ta kore wannan, ta reject wannan mutanen kirki, shi ka ga shi ta doko guba ta gida.
Abu ne
Wani babban shetani, Brother Ibrahim. Abe yi ba.
Ya zo ya kore ta ko ya zo ya auri wata ma a American ya rabu da ita, kaga bai kyauta ba, abu bai ba, ya zama maci amana.
Bai yi ba. Da yawa kuma haka suke ma matan nan. Kaga wata na nan kamar yadda matan kuma wasu ke so su je su aure daga Africa su kawo, akwai matan kuma da kuma su kuma wani tunani ne kaman kai in ta je Africa, ta je Ghana, ta je Nigeria, ta samu mutumin kirki mai ibada, mai imani, mai iya karanta Alkur'ani, kai muryan shi daɗi na karanta Alkur'ani, amma babban shetani ne. Haka matsala.
Muryan Nerami ne.
Nerami ne, yana karanta Alkur'ani, muryan shi daɗi, amma zuciyan shi mugun mutum ne. Ka gani? Shi yasa in ya zo wurin wannan shani wai kana neman mijin ƙwarai ko macin ƙwarai, sai kai kuskura ka ce kaman ai ya yi karanta Alkur'ani, ya yi karanta Alkur'ani, muryan shi daɗi, duk wanda yake karantawa ya zauna ina bar gemu, ya shefe gemu, yana maka a uzu ina ja, wato muryan ya fito haka nan.
Da gunna da idigami.
Malam yana sassake maka iri-iri. Ire-ire wannan mutanen nan da yawa shetanan nan suna ɓoye cikin wannan siffar nan. Samun miji na gari ya fi ƙarfi mai shi ya karanta Alkur'ani kai ka ce mutumin kirki ne. Da yawa matan sun shiga cikin wannan tarko, sai a ce kamar haya wani haka yake treat matan shi, malami ma ke nawo aka gani shi ya deceive mutane da wannan abin ya ɓoye ya same ta. Haka kuma wani kuma na nan yana neman mace, shegan kamar ya ga matan ga ta ya karanta Alkur'ani, muryar ta daɗi, tana kaza, dan wa ba shi ba ne. In ka zo ka aure ta, ka aje ta gida, in ka tashi da safe baka ce ma tashi karanta min Alkur'anin ji, baka faɗi wannan, baka ce hey, ina jin yunwa, karanta min Alkur'ani ya son koshi.
Haka ne.
A kariya ne, an yi dafuwa ka ci, ka yi dafuwa.
Dole.
Ka gane ko?
A ya yi dafuwa.
An yi dafuwa.
Dole.
Ka je ka doko wanga wato weird people, ka zo ka je sun da yake sun komi su, ka zo ka ɓoye da wannan angle guda nan kawai. Sauran rayuwar da zaka da machine nan kayan kaman negative, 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 kada mishi ba ku click, it's a problem. Mace ta tana da qualities da damun da ya kamata ta check boxes nan, amma sau da yawa mutanen Africa mu aka focus suna addini na sauran duka an bar shi, ba ruwansu da sauran nan. Wuri kuma matsalan yake.
Wurin matsalan yake, Brother Fat. Kaga girka abincin nan, wurin ladabi da biyayyan nan, to ana rasa aure da yawa a wuraren sosai sosai, Brother Fat.
Ka je wai kai za ka zo ka yi aure, an ce maka wai
Ba.
An ce wai za ka yi aure, shi aka ce maka wai wata ta yi menene ita nan kai ta so ta haddace su da kaza kaza kaza. Hey, sai ka je ka aure ta, ka zo ka jefa wannan purpose kawai, shi kawai shi abin da ya je attracting ka kenan na realistic. In ka zo ka zauna da ita, abubuwa da dama ya zama matsala. Ka zo ka realize kaman abin na it's more than that. Ka gane ko? It's more than that. Domin ka gan kaman abubuwan da yake negative sun tana da yawa, abubuwan da yake abin nan mindset ta very wato yana da funny.
Yana da wani somehow da ya kamata ku click, chemistry ne yana nan, kuma ba ta da yawan gulma-gulma, ba ta da yawan shishigi, ba ta da yawan kaza-kaza. Amma ka je ka kawo wata matan Afirka, kuna su da wani abin nan ne kamar da ake fadiwa. Wasu matan Afirka nan ka same su daga American ga, sun zo American ga, amma wannan ciwon nan sun doko shi daga Afirka sun kawo. Su ma suna da shi nan. An kawo shi nan.
Suna da shi dukansu, naira ma ne.
Eh, naira ma ne. Ka gani, an kawo su nan. Shi yasa in ba ka yi taka sansan ka duba ko ka same ta American ga, shi yasa wata daban ne. A a a a a a a. Kila ta je an doko ta ne, ta yi ma wani shegantaka ya sake ta, kai kuma ka zo ka doki ne. Ya kamata ka yi bincike. Ka yi bincike.
Ya kamata ka yi bincike, yana da kyau a aure sosai.
Eh, domin an ce wata na nan ba ta jin magana. Wai tan nan an kawo ta, ta yi rigima rigima. To, Brother Ibrahim, wannan matan nan, abin da ya kamata ta gane iririn su shine magana na tafiya. Ya zo kawai lokaci suna neman maza aure, shi ya yi musu wuya don kowa na tsoron su. Ka gane?
Eh, gaskiya sosai ma, haka ne.
Muna dai hope dai kaman in mutum za ka yi, ka yi your own due diligence, ka san kaman it's a lifelong commitment. Sannan kuma wasu nan kuma suna, you know, suna son su pretend like they mean well, amma dai voodoo voodoo ya yawa cikin sha'aninsu. Ni abin da ke discourage na number one kan batun matan Africa shine voodoo voodoo su na yayi yawa. Too much voodoo.
Akwai buri, too more expectations.
Voodoo voodoo ya yawa. Ka gani? Ni kuma abin da ke turn na off big time shine voodoo voodoo na. Ban son voodoo. Ban so, ban son.
Gaskiya ne.
Ka gani, haka kuma mutane
Ba damuwa, amma ai Hajiya Sama'u ba ta da buri, Brother Fuad.
Wai wanda ake kiransu Asma'u, Asma'u nan kuma, su kuma nan masu rigima ne fa, ina irin su ake kawo su suke wannan shegantakan da suke yin na. Ka gani, she sa kuma kaka je ka doki wata kuma domin sunan ta fa, sunan nan kuma yana yaudare ka. Wani wai sunan ki Dadi. In ka zo gida
Daɗi, sunan ki Daɗi.
Zo ka ci sunan nan, ka sha sunan nan. Za ka zo Ba ka yi, kana neman mutum ne da yake, wanda yake, wato abinci ka ci mai kyau.
Ba zai yi ba.
Wurin fira ma kana ka yi fira da ta, ka feel kamar kana fira da yake strong woman, wanda yake tana da strong, tana da bold, tana da independent. Ba wata katantanwa tana zaune kana fira, in ka ce, ce sa ya kike, she ta shiga cikin shell ne. Ka gan katantanwa yanda yake, lokacin da ka saba magana, she ya buye cikin wannan shell.
Buye ba.
Ba iri wani mata ba. Ka gani? Kana so ki have wannan conversation, talk. Ka gane, shi ne ake so. Shi yasa, hey, it's your own decision to make. Amma mu muna have a discussion ne, mu raise topic nan, mu think together, mu ba da opinions, sa'an nan kuma muna hope for the best. Brother Ibrahim, ka ba mu magana ta ƙarshe, ya so mu kulle phone lines nan kuma mu sallama da mutan duniya. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wannan al'amari dai da ƙarshe shine, wato mu maza masu aure, kafin ka yi aure ka tabbatar da ka yi bincike akan gidan da za ka yi aure ɗin nan, wato gidan akwai zaure. Ka san idan aka ce, Brother Fuad, ban sani ba ko ka san in an ce zaure, wato mu a Hausance idan aka ce ma za ka yi aure gida akwai zaure, ba wai ana nufin zaure na ƙofar gida ba ko falo, a'a. Wato gidan nan, shin idan ta yi laifi ko aka samu wani rashin jituwa, babanta, mahaifanta da su tsawatar mata akan wannan magana ɗin, ba wai mahaifiyanta ne take controlling ɗin gidan ba, to shine gida mai zaure. To ina ba da shawari wa mutane, idan da ka yi aure ka nemi gida mai zaure, ba wai zauren gini ba, zaure na dattawa masu faɗa da cikawa. Su kuma, wato su ma matan yana da kyau su yi bincike, kar kawai ki zo after money, wato kuɗinsa, a'a wane yana da kuɗi ko yana aiki a wuri kaza, ko wane mai mota ne, wato ba gurgu ba kenan. Ka san wanda baya da abin hawa, su suna da wani yaren da suke kiransa, sukan mai da shi gurgu, yana da kafafunsa amma ya zama gurgu.
To Allah Ubangiji ya daidaita, ya ba da zaman lafiya idan ma'aurata sun yi aure, fatan mu kenan. In kuma ka ɗauke ta ka kai ta Turai ɗin, kar ta taho da wannan cutan guba na Afirkan, ta ajiye shi tun daga airport, ta zo a fresh, ku zauna lafiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Brother Fuad, na gode.
Thank you, Brother Ibrahim. Kai kuma mun gode maka da contribution. Nan Qibla FM muna hold discussion ne, mu take education. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same su kan wannan site nan. Mun take knowledge, education sosai sosai. Wannan matan nan gaskiya ku bari wasiriya to ni ku yi shi with good intention, ba ka ba abin ya get ya muku difficult, ya muku difficult. Until the next one, ku stay safe. Muna ce muku salam.